Ya faru jiya, gaskiya gwamnati ya kamata ta tsaya ta duba abin da yake faruwa a arewacin wannan ƙasa tamu, abin da yake faruwa, saboda ana kashe mutane ba su ji ba, ba su gani ba. Akan menene za a dinga yin wannan abubuwa? Wannan gwamnatin da ba mu yi abin nan da ita ba, tana ana kashe mana mutane muna ji muna gani. Mafita shi ne mu matasa abin da muke so kawai a saki Sharu. Akan menene za a kama shi? Menene dalilin kama shi?
To wani abin baƙin ciki da ya faru tsakanin jiya da yau shine akwai samari waɗanda ke goben tasu ce, gobe tasu ce, suka tashi saboda rashin tsaro a ƙasar nan, musamman ƙasashen nan na arewa maso yamma. Suka ce lalle lalle suna kiran hukuma ta tashi ta tabbatar cewa an samu tsaro a waɗannan gurare da kuma arewa maso gabas da kuma ko'ina a ƙasar nan. To suka yi taron su lami lafiya suka gama. Kuma abin ban sha'awa da na gani, shi kansa kwamishina na folis na ƙasar Katsina, ni ban taɓa ganin ma kwamishina na folis mai hankali da hikima irinsa ba. Ya bi su tare kuma ya yi magana kyawawa, kuma ya nuna ko da yake ba su da izini, amma dai ya yarda sun yi, ya ba su shawarar su yi lami lafiya, kuma suka yi lami lafiyar nan. Amma sai ya kasance da ƙarshe an kame waɗansu shugabanninsu. To wace irin ƙasa ce wannan? Wato ba ma wanda ya isa yi magana, ba wanda ya isa ya ce abu kaza ba daidai ba ne, ko da zai yi su cikin lumana. Wannan gaskiya ina ganin cewa ba ƙaramin rashin dabara ba ce, ba ƙaramin rashin hikima ba ce ga su waɗanda suka ƙuƙƙulla aka ce an kama waɗansu daga cikin samarin nan, wanda suke ƙoƙarin su tabbatar cewa goben nan wadda take tasu ce, domin an ce yara manyan gobe, suke so yau ɗin nan su tabbata cewa ta gyaru domin goben su yi kyau. Amma tsofaffi sun taru sun kewaye sun kama su. Yanzu wannan yaro da aka kama, Nastura, ba ƙaramin haɗari ba ne a ƙasar nan. Kuma mun faɗa musu su yi gaggawa su sake shi, domin idan samarin nan suka kufula suka fara ɓarna a ƙasar nan, wallahi ba mu san inda za ta tsaya ba. Saboda haka ba ƙaramin rashin dabara ba ce. Ya kamata ina kira ga shi kansa shugaban ƙasa, ina kira ga shi kansa Inspector General na Police da babban darakta na SSS, lalle su zauna su yi amfani da hankalinsu, su yi amfani da ƙwaƙwalwarsu, su zama masu kishi, su zama masu adalci, su zama masu son ci gaba, su saki yaron nan kafin samarin nan su kufula su fara ɓarna a ƙasar nan. Idan ku suka fara, ina tabbatar muku cewa duk wani wanda wani abu ya dame shi a ƙasar nan sai ya shiga cikin wannan ɓarnar. Hatta sojojin, tunda kowa cikin matsuwa yake, kowa cikin baƙin ciki yake, waɗansu talauci ya dame su, waɗansu jarukan sun karye, waɗansu suna nan sun rasa yanda za su yi su tafi da rayuwarsu. To a ce ma magana ba za su iya yi ba, sai a kira su a ce za a tuhume su. To ina ganin wannan rashin dabara ce, rashin adalci ne, rashin hikima ce, rashin iya tafiyar da mulki ne, reni ne ga jama'a. Kuma wannan ba dimokuraɗiyya ba ce. Ko da yake na ji wani daga cikin jami'ai masu magana da yawun shugaban ƙasa ya ce sun ci sa'a, a jiya yake faɗa ko shekaran jiya, sun ci sa'a cewa ana cikin dimokuraɗiyya, da ba dimokuraɗiyya ba ce da ba za su yi ba. To ga shi, ko da ke abin da ya faɗa daidai ne, dimokuraɗiyya muke, ga shi sun yi ɗin an kama su. To ina dimokuraɗiyyar take? Ai ba dimokuraɗiyya ake a ƙasar nan ba. Dimokuraɗiyya ba zaman lafiya. Yanzu Fulanin nan an san su waye, wa i kira su, wa i tambaye su me yasa suke wannan abun, ina suka samu makaman nan, me ya kufula su? A ce Bafulatani wanda abin da ya dame shi shine shanunsa da sandarsa, yau shine da bindiga a hannunsa, amma ba wanda ya taɓa tambayar dalilin da yasa suke wannan abu. Ba kuma wanda ya taɓa tambayar su ainihin nan Fulanin nan su ne ko kuwa waɗansu ne daban suke amfani da su. Haka muke zaune kara zube, mun zama asfalas safilin. Saboda haka ina dai ƙara kira ga shugabanni da gwamnoni, don Allah don Annabi su tsaya su zama masu kishi, su zama masu hankali, su zama masu adalci, a wa mutane adalci, kuma a saki yaron nan cikin gaggawa, kuma a nuna cewa kawai an kira shi ne domin a ji shawarwarinsa, ba don a takura masa ba. Na san ya kwana, kuma don mun bincika mun ji, kuma mun aika da inda za mu aikawa da shawarar da ya kamata mu aika. To.
To, da wannan nake kira jama'a su kuma don Allah don Annabi su yi ƙoƙari su saurara, musamman su waɗannan samari da aka kama shugabansu, su saurara kwana ɗaya, kwana biyu, kada su yi wani abu na tashin hankali domin a ga me hukuma za ta yi kan wannan al'amari. Da wannan nake gode wa jama'a kuma nake addu'a Allah Ubangiji ya sa mu zauna lafiya, kuma mu samu ci gaba, mu haɗa kanmu a arewan nan, mu haɗa kanmu a ƙasan nan.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذي اصطفى. أما بعد، 'yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan haka, ina wannan video clip ne ba don komai ba domin in isar da saƙo zuwa ga wannan hukuma namu na ƙasa, wato wannan federal government, da ta duba bisa ga abubuwan da ke faruwa a wannan yanki namu na arewa, musamman jihar da shugaban ƙasa ya fito, Katsina, da kuma Sokoto da Zamfara da Kebbi da kuma wani yanki daga cikin yankin jiharmu na Kaduna. Hakika tsakani da Allah, wannan kisa da wannan irin cin mutunci da ake ma al'umma, ake kashe su ba tare da haƙƙi ba, abu ya kai, wato tura ta kai bango, abu ya yi yawa, wadda yake tsakani da Allah babu wasu al'umma da suke Najeriya, suke wani yanki a Najeriya nan da za su yadda ana musu wannan kisan kiyashi in ba irin mu al'umma na arewa masu haƙuri ba. Hakika mun yi haƙuri, mun kuma yi biyayya ga shugabanninmu, amma tura ta kai bango, wadda yake an samu ɗaya daga cikin ɗan uwa, Comrade Ashir Sharif, wato ya fito domin ya nuna damuwansa da alhininsa da kuma ɗaukan mataki kamar yadda doka ta ba da daman a fito a yi demonstration, peaceful demonstration, wato muzahara silmiya, wato shine a fito a yi zanga-zanga na kwanciyar hankali domin a nuna ma gwamnati wani abu take yi ko ta sakaci da shi ko ta kasa magance shi. Wannan abu ya yi shi a bisa ka'ida. Sannan kuma doka na demokuraɗiyya ta ba shi dama shi ma ya fito, duk wani ɗan ƙasa an ba shi dama da ya nuna irin wannan al'amari na wato in abu ya damu a fito a yi zanga-zanga na lumana. Don haka muna jan hankalin gwamnatin mai albarka da ta ji tsoron Allah, ta tsaya ta sani cewa babu wani yanki a wannan ƙasa namu na Najeriya, sawa'an yankin Iyamurai ne ko yankin Yarbawa ne, za su yadda a kai wata ɗaya ana kashe musu al'umma ko ana rushe garuruka, ana kashe mutane, ana ƙona musu garuruka. Ashe wato mu yanki ne na arewa masu tarbiyya, masu haƙuri, masu mai da al'amari ga Allah. To don haka muna kira wannan bawan Allah, yunƙuri da yi ba yayi ne don ya ci mutuncin gwamnati ba, ba yayi ne domin ya jayayya da gwamnati ba, yayi ne domin wato sacrificing ga al'umma na yankin da ya fito, ita na arewa. Kuma ba yau ya fara wannan al'amari ba, ballantana a ce ko yayi ne domin ya ƙalubalanci hukuma ba tare da gaskiya ba. Yayi a zamanin Jonathan akan abubuwa da suka faru, kai hatta ma a zamanin da Jonathan da ya ne mai kawo matsala akan zaɓe, ya yi wannan al'amari ba don komai ba domin ya kare mutuncin shugaban ƙasarmu Muhammad Buhari. Sannan ya yi a zamani da ake na wannan zamani na mulkin nan bisa ga 'yan Biafra da suka yi yunƙurin su ga sun ci mutuncin 'yan arewa, shi kaɗai ya fito. Sannan haka nan akwai shiri da federal government ta yi domin ta tsugunar da Fulani, ta samar musu da ilimi da wajen kiwo, ta inganta rayuwarsu. 'Yan kudanci suka fito suka yi zanga-zanga, ba su yadda ba. Shi kaɗai ne arewa ya shirya zanga-zanga makamancin wannan, ya tashi har Amerika, ba inda bai shiga ba, domin ya ga ya kare yanki da muradi na 'yan arewa. Saboda haka ba abu ne wanda yake za mu shiru ba a matsayin mu na almajirai, a matsayin mu na malamai, a matsayin mu na 'yan arewa. Kowa ya tashi ya fito ya kalubalanci wannan al'amari. Bai kamata a kama shi ba. Kiran shi za a zauna da shi, a ji nashi hujjojin, sannan kuma a duba abin da ya saba ma ka'ida. In ya saba ma ka'ida, to sai a ladabtar da shi. Idan bai saba ma ka'ida ba, ya bi 'yanci ne da demokuraɗiyya da 'yanci na ƙasa ta bashi ya fito irin wannan abu, to dole ne a tsaya a duba menene ya faru domin a ɗauki mataki na gaggawa. Da fatan gwamnati za ta duba, za ta kuma kira shi ta zauna da shi, za kuma ta gaggawan sakan shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Assalamu alaikum jama'ar duniya gaba ɗaya. Wannan mataki da Ƙasa Najeriya da shugaban ƙasa da makarrabansa suka ɗauka ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ya kamata wanda ya alkhairi a saka mai da alkhairi, saɓaninsa babu abin da zai haifar sai ba daidai ba. Ba daidai ba ne ka kama Sharu akan wata hujja taka ta daban. Mutumin da ya isa ɗaukar da rayuwarsa lokacin da kake da buƙatar mulkin, je America da rayuwarsa da dukiyarsa da 'yan uwansa da matansa da kowa akan sai Goodluck ya sauka ya baka mulki, kuma ka ƙi aminta da wannan saboda buƙatarka ka sa a kama shi. To wallahi muna kira a matsayinmu na matasa da kakkausan murya da gwamnatin Buhari da ta saki Sharu, ta gaggauta sakinsa. Umarni ne wallahi, kuma a shirye muke, babu gudu babu ja da baya. Ku sani cewar rigingimu an yi su kaɗan kaɗan tun suna 'yan ƙananu, suka girma, suka hayayyafa, suka zo suka gagara al'umma. Sakin Sharu shine mafi a'ala da samun sanity and the solution ga al'umma. Amma mutukar aka tafi a haka, babu abin da zai haifar sai koma bayan ƙasar da jefa ƙasar cikin bala'i da masifar da ba a tunani. Muna sane kuma mun sani, kuma mun daɗa jaddada wa shugabanni su sani, dukkan wasu rigimu da yake faruwa ku ne ummul aba'isin girmama ta daga jaririyarta zuwa girmanta. Sakin Sharu shine solution. Idan har kuna tunanin cewar janye al'amarinsa ta ƙarfi da yaji, to fa mu cusa mana aƙida akan zalunci da rashin ba da muhimmanci akan tsaron rayuka. Kisa babu dare babu rana, rigimar Boko Haram kullum daɗa zarfafa take, amma an ba an tushe bakin 'yan jaridu kar su fito su faɗi gaskiya. Wallahi a sake shi, wallahi billahi lazi, muna magana da yawunmu na matasa, a sake shi. Rashin sakinsa babu abin da zai haifar in banda koma bayan ƙasar da jefa ta cikin masifa.